Yau Juma'a 1 ga watan Satumba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hauwa da kanin labarai.
Kanin labarai. A mako mai zuwa ne ake sa ran mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris za ta je Jakarta ta ƙasar Indonesia. Mummunar iska mai tafe da ruwa mai ƙarfi ta Idaliya ta fara tunkarar komawa teku. A ranar Laraba ne sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya samar da wasu muhimman ƙudurori ga Rasha.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ziyarci Najeriya kan batun yaƙi da ta'addanci. Za kuma a ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gana da Majalisar Koli ta addinin Musulunci ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku kan buƙatar ɗage ma Nijar takunkuman da aka ƙaƙaba mata.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa musamman shi Sultan Muhammad Sa'ad wato jinjin akan cewa kaiwa da komowa da aka yi, lalle fa an cimma wani buri wanda ya dakatar da yunkurin a yi yaƙi ko a kaiwa Nijar hari.
Kamar kowace safiyar ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawan Ikara ke gabatarwa. Za kuma a ji nasihar Juma'a. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A mako mai zuwa ake sa ran mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris za ta je Jakarta, inda za ta gana da shugabannin ƙungiyar ƙasashen kudancin Asiya a babban taron da ƙasar Indonesia ke marabta a matsayinta na shugabar ƙungiyar mai barin gado da ke da mambobi 10. Za kuma ta halarci babban taron yankin gabashin Asiya da zai haɗa ƙungiyar ƙasashen yankin na kudancin Asiya da abokan hulɗa irin su Amurka, China, Rasha, Australia, India, Japan, New Zealand da Koriya ta Kudu. Ƙungiyar ƙasashen kudancin Asiya da suka tsaya kan ƙa'idojinsu masu dogaro da amincewa da murya ɗaya akan abin da ya shafi ƙudurorin nasu da kauce matsoma baki cikin al'amuran cikin gidan sauran ƙasashe. Waɗannan manufofi za su ci gaba da zama tsaurara da rauni wajen kula da al'amuran da suka shafi yankin a taron na mako mai zuwa da ya haɗa da takaddamar kogin kudancin China. China ta ce tana da ikon mallaka akan mafi yawan ruwan da layin da ta faɗaɗa da ake ce ma Nine Dash Line da ya yi hannun riga da ikirarin mallaka da Taiwan ke yi da ƙasashe huɗu mambobin ƙungiyar ta ƙasashen yankin kudancin Asiya da suka hada da Vietnam, Philippines, Malaysia da Brunei. Tun a farkon watan Agusta shugaban Amurka Joe Biden da takwarorin nasa na Japan da Koriya ta Kudu suka sha alwashin mai da martani da murya ɗaya ga duk wani rikici da ya shafi yankin, inda a karan farko suka fito fili suka yi nuni da mummunar ɗabi'ar Rasha a yankin ruwan. Mummunar iska mai tafa da ruwa da aka yi wa lakabi da Idaliya a yanzu ta fara tunkarar komawa teku bayan ɓannar da ambaliyar tata ta haifar a yankunan yankin kudancin Amurka. A ranar Laraba ne Idaliya ta afkawa yankin Florida da gagarumar guguwa mai tafa da ruwa mai ƙarfi, kafin daga bisani ta sassauta ta sauka da ruwa mai ƙarfi a ran Alhamis a jihohin Carolina ta Arewa da ta Kudu na Amurka. Hukumar kula da mummunar guguwa mai tafa da ruwa ta ƙasar Amurka ta ruwaito samun ambaliyar ruwa a yankunan da ke kusa da koguna na arewacin Carolina, inda ake sa ran iskar ruwan mai ƙarfi daga yankin tsakiya ta matsa zuwa kogin Atlantika. Wani hasashen yanayi ya nuna cewa mai yiwuwa ne Idaliya ta tunkari yankin Bermuda da iska mai ƙarfi tafi da ruwa har zuwa ranar Lahadi. Tsibirin da ko a ranar Laraba sai da ya gamu da wata gagarumar iska mai tafa da ruwa wadda aka kira Franklin. Guguwar mai tafa da ruwa ta Idaliya ta kashe wutar lantarki ga masu amfani da ita kusan 500,000 a Florida da makwabciyar ta Georgia, yayin da ambaliyar ruwa ta mamaye yankuna da ke kusa da kogi a Florida da iska mai ƙarfin gaske da ta watsu a yankin kudancin Carolina. A ranar Laraba ne sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya samar da Rasha muhimman batutuwa kan sabunta yarjejeniyar fitar da hatsi da Moscow ta fice daga cikinta a watan Yuli, inda ta riƙa kai hare-hare a kan tashar ruwan Ukraine da kayayyakin aikin gona. Antonio Guterres ya shaida manema labarai da ke ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a yayin taron manema labaran cewa batun yana kuma da nasaba da buƙatar maido da tattaunawa akan batun kogin Bahar Aswad. Guterres ya ce a hannu ɗaya kuma muna da ƙwaƙƙwaran mafita game da damuwar da ake da ita na samun kafar kaiwa ga abinci da takin zamani daga Rasha zuwa kasuwannin duniya akan ingantaccen farashi. Wato sai dai bai ba da wani ƙarin haske ba akan hakan.
Ya ce dai tsare-tsaren sun duba damuwar da Rasha ke da ita. To sai dai duk da haka, Guterres ya yi gargaɗin cewa wajibi ne a tabbatar da wanzartar da sake farfado da ƙoƙarin da ake yi. Ya ce ba zai yiwu mu riƙa tsalle-tsalle ba daga wani rikici zuwa wani ko daga wata yarjejeniya zuwa wata yarjejeniya ba.
An jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo maku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin jagorancin mataimakin sakatare janar mai kula da batun yaƙi da ta'addanci Vladimir Voronkov ya ziyarci ƙasar. Hassan Maina Kaina, gare ka.
It's very important that counterterrorism efforts should be a united efforts of all the agencies of
Mataimakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ofishin yaƙi da ta'addanci, Mr. Vladimir Voronkov, wanda ya fara ziyarar aiki a Najeriya, ke nanata muhimmancin haɗin kai tsakanin hukumomi wajen ganin bayan ta'addanci da 'yan ta'adda, inda ya ƙara da cewar dole ne dukkanin rukunin jami'an tsaro, hukumomi da cibiyoyin da ke da ruwa da tsaki wurin yaƙi da ta'addanci suke aiki kafaɗa da kafaɗa don cimma manufa. Kana a yi nazarin menene ma ke zama umul haba'isin kawo wannan matsala. Duk da cewar wannan ba aikin sojoji ba ne, amma za su iya taimakawa sosai a wannan fanni.
And I appreciate very much your role in fighting Boko Haram, of course, in line with human rights and humanitarian law.
Mataimakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar, wanda ya gana da manyan hafsoshi a hedikwatar sojojin Najeriya da ke nan Abuja, ya yaba irin rawar da dakarun Najeriya ke takawa wurin yaƙi da Boko Haram da kuma yadda suke bin dukkanin ka'idoji irin na ƙasa da ƙasa na mutunta 'yancin ɗan adam yayin da suke wannan fafatawa. Babban hafsan hafsoshin rundunar sojojin Najeriya, Laftanar General Taoreed Abiodun Lagbaja, ya yi wa mataimakin babban sakataren ƙarin bayani.
The Nigerian Army is disposed to working with the United Nations Office for Counter-Terrorism. Combating terrorism.
Janar Lagbaja ya ce rundunar sojojin Najeriya shirye take ta yi aiki da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da ta'addanci. Ya ce yaƙi da ta'addanci wani abu ne da ke buƙatar sa hannu daga dukkanin ɓangarori. General Lagbaja ya ce sojojin Najeriya na ta ƙoƙarin shawo kan aika-aikar 'yan ta'addan Boko Haram a shiyar arewa maso gabashin Najeriya da kuma aika-aika irin na 'yan bindiga daɗi a shiyar arewa maso yammacin ƙasar. Ya nuna sha'awar haɗa hannu da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da ta'addanci da kuma koyon irin dabaru da wasu ƙasashe suka yi amfani da shi wurin shawo kan ƙalubale irin na 'yan ta'addan.
We need to share from the experience of other countries.
Kalaman babban hafsan hafsoshin rundunar sojan Najeriya kenan. Ina jima kaɗan ne kuma mataimakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar zai tashi daga nan Abuja zuwa birnin Maiduguri, inda zai gana da gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, kana ya ziyarci wasu cibiyoyin da ke da alaka da ƙoƙarin da ake na wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan yanki. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
Da Hassan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Hauwa Sharif da kashi na biyu na labaran duniya.
Jami'ai a Pakistan sun faɗa a jiya Alhamis cewa wani ɗan ƙunar baƙin wake bisa babur ya tayar da bam ɗin shi akan wani ayarin sojoji a wani ƙauye da ke yankin arewa maso yamma, inda ya kashe akalla sojoji 9 da raunata wasu da dama. Mummunan harin ya faru ne a gundumar Khyber da ke yankin Pakhtunkhwa mai iyaka da Afghanistan, cewa ɓangaren yaɗa labaran soji. Firaministan riƙon ƙwarya na Pakistan Anwar Haq Kakar ya yi Allah wadai da harin cikin wani saƙo ta kafar X da aka fi sani da Twitter a baya. Ba dai wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin a nan take a yankin da haramtacciyar ƙungiyar nan ta Tehrik Taliban Pakistan, wadda aka fi sani da TTP ko Pakistani Taliban, ke yawan kaikaitar jami'an tsaro. Ko a makon jiya sai da sojojin Pakistan shida suka rasa ransu a yayin wata musayar wuta da ƙungiyar ta sir ta sari Kano TTP a kusa da yankin kudancin Waziristan. A kwanan nan dai ƙungiyar ta Pakistan Taliban da sauran ƙungiyoyin da ke riƙe da makamai sun ƙara ƙaimi a hare-haren da suke kaiwa a ƙasar.
A bana tashe-tashen hankula sun yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane 500 a faɗin ƙasar da suka hada da farar hula da jami'an tsaro. Jami'an soji sun tabbatar da mutuwar sojoji sama da 140 tun farkon shekara ta 2023. Masu fafutukar kare hakkin mata a Isra'ila na ci gaba da damuwa game da sabon yunkurin gwamnati na raba haɗuwar mata da maza a bainar jama'a. Gwamnatin ta fitar da sabbin dokoki da suka hada da na ware jinsi a wuraren shaƙatawa na bakin teku da manyan wuraren shaƙatawa na ƙasa da wuraren shaƙatawa da na bukukuwa da kuma na bukukuwa a cikin jami'o'i. Mai fafutukar kare hakkin mata a Isra'ila, Elena Saskoman, ta ce tuni gwamnati ta yi fatali da damar ɗaukaka matsayin mata. Tana neman yadda za ta janye mata daga cikin jama'a ta bin hanyar da ba za a ɗauke ta a matsayin laifi ba. Ta ce haka kuma za a faɗaɗa bambanci ga matan a ɓangaren ilimi, lamarin da ta ce yaka iya haifar da wato hana samun ayyukan yi ga mata. Masu fafutukar kare hakkin mata sun yi tasiri matuƙa a yayin watanni 8 inda aka shafe ana zanga-zangar nuna ƙin amincewa da gwamnati mai ci a Isra'ila, lamarin da abokan adawa suka alakanta a matsayin ziga na masu ra'ayin riƙau da na ɓangaren addini masu ra'ayin 'yan mazan jiya.
To a gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda shugaba Bola Ahmad Tinubu ya gana da Majalisar Koli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku kan batun ɗage ma Nijar takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Shugaba Tinubu ya ce ko da yake an soke yiwuwar amfani da ƙarfin soji, ba za a ɗage takunkuman ba a halin yanzu, sai idan sojojin Nijar sun dawo da gwamnatin demokaradiyya. To bayan sanarwar da ofishin yada labarai a fadar gwamnati ya bayar, wakilinmu Umar Faruk Musa ya tuntuɓi mai sharhi kan harkokin diflomasiyya Malam Mamun Sale don jin ko wa'adin watanni 9 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da shawarar a baiwa sojojin na Nijar su mayar da farar hula mulki zai yiwu, sai ya ce.
To gaskiya an samu ci gaba akan matsayin farko da shugaba Bola Ahmed ɗauka da kuma su shugabannin juyin mulki na Nijar suka ɗauka lokacin ƙarshen watan 7 aka yi juyin mulki. Idan kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa musamman shi Sultan Muhammad Sa'ad din wato jinjina kan cewa kaiwa da komowa da aka yi lalle fa an cimma wani buri wanda ya dakatar da yunkurin a yi yaƙi ko a kaiwa Nijar hari, kuma yana fata nan gaba za su sake koma Nijar din a kan wannan maganar don a samu mata dawwamamma.
Kana ganin tayin wata 9 da Tinubu ya yi kamar wadda Abdulsalam Abubakar na Najeriya ya yana soja ya mika mulki ga hannun farar hula ya zama wata ƙofa da Nijar za ta yi amfani da shi, ko kuwa tilas ne sai an jira ECOWAS don ita ce ke da matsayi na ƙarshe?
To wato gaskiya wannan mafita ce wadda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar kan cewa maimakon su ɗauki shekara 3 da suka yi tsara da farkon su sojojin Nijar ɗin, wato wata 9 an kuma an rage akan wa'adin da suka ɗauka, saboda an yi an gani a Najeriya Janar Abdulsalam lokacin da ya hau mulki 1998, a wata 11 ya gama shirye-shiryen zaɓe ya sallama zababben gwamnati ta Olusegun Obasanjo a wani lokacin. To ina ganin lalle ko ba su yadda ba wata 9, watakila a buga a buga a dawo watakila wata 18, wato shekara ɗaya da rabi. Ina ga lalle wannan an samu ci gaba matuƙar gaske akan matsayin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma ya nuna cewa lalle fa ɗaukan matakan soja baya daga cikin ababen da yake son yi, sai har an tabbatar da cewa komai ya gagara, diplomasiya ta gagara, takunkumi ya gagara, kana a yi tunanin ma yiwuwar ko za a ɗauki wani mataki na soja.
To amma ita ECOWAS ta nuna cewar wannan wata 9 ba gaskiya ba ne, ba matsayinta ba ne, kamar yadda kafar yada labarai ta AFP ke ta yadawa. Wannan matsayi ya zo daidai irin wanda shugaban ƙasar Algeria yake ba da cewa a ba sojojin Nijar wata 6, amma gwamnatin riƙon ƙwarya za a ba da ƙarƙashin farar hula, shi zai yi tsarin miƙa mulki. Ba ga wannan shi zai fi yin tasiri fiye da wata 9 da shugaba Tinubu yake tunani a ba su?
To gaskiya kada a manta cewa Najeriya na farko uwa ce a ƙungiyar ECOWAS, tana da matuƙar tasiri, kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ECOWAS. Don haka ana ganin cewa duk abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya faɗa ko a gaban 'yan jarida ko a gaban jama'a, za ka ga cewa yana da tasiri game da matakin da ECOWAS za ta ɗauka.
To a gaida Umar, kar a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Har yanzu dai ana ci gaba da tattake guri game da tangaɗin turgudewar tattalin arziki a Najeriya.
Duk wani raɗaɗi da za a rage bai isa face man nan a dawo da shi irin yadda shi Buhari ya isko shi.
Farkon shekara na 2023 sai da ya kasance kuɗin shiga Najeriya ya zama ba zai iya biyan ma bashin da ake bi a daidai wannan lokacin ba.
Tuni da ganin yadda ƙasashen Afirka da Faransa ta yi musu mulkin mallaka na ta taka tarkon juyin mulki ya sa masana sun fara jan hankalin manyan ƙungiyoyin wannan nahiya.
Dole ne, wajibi ne ƙungiyar AU da ƙungiyar ECOWAS su zauna su yi bincike su gano shin menene yake faruwa a cikin wani ƙasashe wanda yake ƙara yayi na juyin mulki a cikin wani ƙasashe.
Sai dai kuma da alamu ƙoƙarin ƙuga kan da Algeria ke ta faman yi kan sallamar saka sulhu a Nijar na ci gaba da fuskantar turjiya.
Bai yi ba ko kaɗa, wannan abu ba mu mare da shi ba. Algeria duk abin da ta yi propose babu abin da ya yi.
Ba za mu ba su dama ba su zo yau cikin wanga matsalolin da muke fuskanta su kawo na wani cikas.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ja cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin na Manuniya. Shiri na 133 cikin jerin shashiren manuniyan da sashen Hausa na Muryar Amurka kan kawo muku duk Juma'a da sanyin safiya. Mai yiwuwa kuma sammakon sanyin safiyar ne ya sanya Majalisar Malaman Addinin Musulunci a Najeriya jan hankalin gwamnatin tarayya. Sheikh Yusuf Abdullahi Marafa shine mai binciken kuɗi na Masar malaman da ya ce duk wani tallafi da gwamnatin tarayya za ta baiwa 'yan Najeriya, babu wani tallafi da ya kai gwamnatin ta mai da farashin litar mai kamar yadda ta same shi a baya.
Na farko dai muna son ta fahimci wannan al'amari ya bakanta mu duk wani ɗan Najeriya rayuwa. To sannan kuma mun ji gwamnati tana magana cewa za ta fito da wasu hanyoyi na rage raɗaɗin wannan al'amari da aka gudanar a wannan ƙasa. To muku muna ganin duk wani raɗaɗi da za a rage, ko ba da kuɗi ko ba da wani abinci, bai isa ya rage raɗaɗi ga al'umma ƙasa face man nan a saukar da farashinsa yadda ake sai da lita a gidajen mai, a dawo da shi irin yadda shi Buhari ya isko shi.
Amma fa in za a koma da shi wannan farashi da kuke so ku ce an same shi, kenan za a dawo da tallafi.
A'a, ai ita gwamnati ita ta san da za ta yi. Matukan man nan ba a dawo da shi yadda yake ba da, to babu wani raɗi da za a janye ga al'umma.
Kana nufin duk tallafin nan na naira miliyan 5,000 da za a ba gwamnoni a jihohi da kayan abinci ba zai rage damuwan nan ba?
Ai babu wata damuwa da zai rage, domin su gwamnoni dama kansu sun ka sani. Ai ba yau an ka saba ba. So saboda haka babu wani raɗi da za a iya yi ma ɗan Najeriya face a dawo da kuɗin man nan yadda Buhari ya same shi ko ƙasa ga haka nan.
Game da irin tarin tilin bashin da ya tamke Najeriya kuwa, masani kan tattalin arziki Dr. Ismail Muhammad Ancau ne ke cewa gaske ne biyan bashi na laƙume kuɗin shigar Najeriya, amma fa akwai mafita idan gwamnati za ta hau kan hanya.
Lallai wato kuɗin da Najeriya take samu na shiga fiye da kashi 90 ma yana tafiya wurin biyan bashi ne. In fact, a farkon shekara na 2023.
Daga watan farko zuwa kurin watan huɗu, sai da ya kasance kuɗin shiga Najeriya ya zama ba zai iya biyan ma bashin da ake bi a daidai wannan lokacin ba. Kuma wannan ya sakamakon irin da aka dinga karɓan bashin ne, musamman lokacin gwamnati shugaba Buhari, ana ta karɓan bashin ba kan gado, kuma ba a ganin sakamako na yanayin raguwan rashin aikin yi, yanayin raguwan talauci. In muka kalla sai muga duk kusan karuwa suke yi. So daga cikin matakan da za a ɗauka shine kaman man da muke haka ya zama ya karu ya kai daidai kiman da ake buƙata, sannan kuma ya zama yawan satin ɗanyen man da ake yi shi ma an daina, kuma an kira masu zuba jari a samu ayyukan yi, Najeriya ta dinga samun kuɗin shiga da sauran abubuwa. Kuma ko da shugaba ya shigo sabo, idan akwai bashi ba da zai ce ba zai biya ba, dole za a biya, amma ana ƙoƙari a ga cewa an ɗauki manufofi na cikin gida waɗanda za a dinga amfani da su ana samun kuɗi ba tare da an dinga ciwo bashi ba, wanda kuma wannan zai iya yiwuwa. Muna da hanyoyi daban-daban, muna da ma'adanai ga sunan birjik daban-daban wanda za a iya bugo da su ta yadda za mu samu mu dinga samun kuɗin shiga, ga ɓangaren noma, ga ɓangaren masana'antu, ga ɓangaren yawan jama'an da muke da shi. Duk waɗannan hanyoyi ne. Ga maganar ICT ɗin nan, wato kimiyyan fasaha na zamani, wanda duk in za a bi su za a samu kuɗaɗen da ba sai lalle an dinga ciwo wannan bashin ba.
Da alamu dai hauhawar hayyakewa gwamnatocin da aka zaɓa da soji ke yi ta hanyar juyin mulki na nema ya kawo demokaradiyya ta waya. Sai dai kuma tun masana tarihin siyasar duniya irin su Dr. Shu'aibu Shehu Aliyu na Arewa House na ganin akwai buƙatar juyin mulkin da aka yi a Gabon ya zamarwa ƙungiyoyin wannan nahiya ta Afirka matashiya.
Ƙasan Gabon ƙasa ce tun da ta samu yancin kai a 1967, Umar Bago, mahaifin wannan shi wanda aka hamɓar yanzu, yake mulki, sai da shekara 42 yana mulki. Bayan da ya rasu aka zo aka zaɓi shi wannan ɗansa Ali Bago ya gaji mahaifinsa. To Ali Bago ya hau kan gadon mulki, ya alƙawarin cewa zai kawo sosai musamman ta fuskan masana'antu da sauransu. To amma ba wani abu da ya canza. Baya ga wannan, shugaban ƙasa ne da ake ganin cewa bai da ƙoshin lafiya, kullum yana hanyar zuwa ƙasan Faransa domin neman lafiyansa, alhali kuma san ina so kuma ci gaba da harkokin ya dawoma akan gadon mulki. Saboda haka juyin mulkin da aka yi ya biyo bayan zaɓe ne aka gudanar, aka zo aka ayyana cewa shi ne ƙara lashe zaɓe karo na uku, wanda mutane sun fito kan titi sun dinga tawa cewa zaɓen ba yi zaɓe na gaskiya da gaskiya ba. Amma dai dole ne, wajibi ne ƙungiyar AU da ƙungiyar ECOWAS su zauna su yi bincike su gano shin menene yake faruwa a cikin wani ƙasashe wanda yake ƙara dawo da yanayi da kuma yayi na juyin mulki a cikin wani ƙasashe a cikin gaba, domin dole ne mu tabbatar cewa mulkin demokradiyya ya zama da gindinsa kuma an ci gaba da yinsa a cikin ƙasashen Afirka. Amma me yasa juyin mulki yake sun zama sabon yayi a cikin wannan yanki ɗin?
Tun bayan yunkurin shiga tsakani don sulhun da Algeria ta ce za ta yi wa Nijar da sojojin da suka yi mata juyin mulki, wasu 'yan ƙasar suka fara kallon abin a matsayin tatsuniya. Malam Idrisa Waziri na cikin na hannun daman hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, amma ya ce tasirin shiga tsakani da Algeria ke son yi fa abu ne mai kamar wuya.
Ita Algeria ba mamba ce ba ta ECOWAS. Kuma Algeria ba ta da wani sani bisa Niger. Ban ce ta san gwamnatin Niger ba. Kuma inda Algeria tana iya zamantowa mai shiga tsakani kuma ta samu galaba. Yau fiye da shekara 30 Algeria take cikin galaba ta mai shiga tsakani cikin matsalolin da sun ka handabi Mali, kuma babu wanda ya ga Algeria ta taka rawar a zo a gani cikin wannan rikicin. Kenan yau cikin matsalolin da muke fuskanta, ita Algeria ba mai shiga tsakani ba ce. Kenan ba za mu ba su dama ba su zo yau cikin wanga matsalolin da muke fuskanta su kawo muna wani cikas. In Algeria kamar ƙasashe wa'anda ke ji muna haushi, wa'anda ke son su kama muna don mu warware wa'anga matsalolin da muke ciki, sai su fuskanci ƙungiyar CEDEAO, ita ce yau da wannan daraja ta mai shiga tsakani.